Wasu 'yan tambayoyi ne gare ni, don haka ni ba raddi ba ne zan wa kowa, kuma ba hujja bace zan ba da ta maulidi. Idan raddi ne ko hujjojin maulidi, malaman mu duk sun riga sun bayar, masu raddi sun yi, masu ba da hujja sun yi. Kamar yadda masu suka ba su daina ba har yau daga cikin makiya maulidi, to haka masu raddi ma ba su daina ba har yau daga cikin masoya maulidi. Kamar masu ba da hujja wajen haramcin yin maulidi ba su daina ba har yau, masu ba da hujja wajen halaccin shi suna nan ba su daina ba har yau. Don haka ni yau ba raddi zan yi ko hujja zan ba da ta yin maulidi ba, tambayoyi ne kawai. Da gaske abubuwan da masu kin maulidi suke faɗa, suna cewa abin da yake mai da maulidi haramun, yake mai da shi bid'a, an yi shi da niyyar addini ne, an yi shi da niyyar samun lada. Don haka wannan duk abin da ka kirkire shi ba zamanin manzan Allah aka yi shi ba, annabi bai aikata ba, sahabbai ba su aikata ba, kuma kai nufin samun lada da wannan abin, to wannan abin ya zo bid'a. To ni akan wannan kawai nake son yin tambaya. Yan uwana yan izala, tare da dukkan girmamawa, mu nutsu mu ba kanmu ansa wannan tambayar kawai. Shin idan wannan ka'idar ta tabbatu, duk abin da Annabi Muhammadu bai yi shi ba, sahabbai ba su yi shi ba, ka kirkire shi da niyyar neman lada, to wannan abin ya zo bid'a. To tambaya ta guda biyu ce. Na farko shine, shin da za ka yi shi ba da niyyar neman lada ba fa, shikenan ya halatta? Kamar yadda kuke ba da misali, idan an ce ai zamanin Annabi ba lasifika, zamanin Annabi ba rediyo, zamanin Annabi ba TV, sai ku ce to wannan da aka yi su an yi niyyan mai da su addini ne, an yi niyyar neman lada da su ne. To kaga hujjan ku na halaccin lasifika duk da ba a yi ta zamanin manzon Allah ba, ba kayan neman lada ba ne. To sai muka fahimci kuna nufin duk abin da za a yi shi ba dan a samu lada ba, shikenan bai zo bid'a ba. Kenan in haka ne, da za mu yarda maulidi in mun yi ba mu da lada, shikenan ya tashi daga bid'a? Tambaya ta farko, a nutsu a amsa min da Allah, banda damuwa ko raddi, dan Allah ba maganar raddi bace, ni ba raddi nake ba, dan haka ni ma kar wani mun raddi, kawai ya ban ansa. Tambaya ta ta biyu, in haka ne, a ɗan ƙaramin ilimi na ban ga inda aka ce da azumi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tafsirin azumin Ramadana ba kamar yadda muke yi. To idan haka ne, shin yanzu tafsirin azumin Ramadana ya tabbata dai ba a yi shi zamanin manzan Allah ko zamanin sahabbai ba, ya zama ƙirƙirarre? Idan muka ɗauko waccan ka'idar ta farko ta cewa idan aka ƙirƙiri abin da ba a yi shi zamanin manzan Allah kuma aka yi shi da niyyar ya zama addini a samu lada da shi, ya zo bid'a, to me matsayin tafsirin azumi? Idan ya zo bid'a, to ya kuke yi? In aka ce ba bid'a ba ne, to kuna nufin yanzu wannan da shi da wasan ƙwallon ƙafa duk ɗaya ne, ba su da bambanci? Yadda ɗan ƙwallo bai nemi lada ba, haka ma mai tafsirin azumi bai nemi lada ba? To idan ko ya tabbata haka ne, eh, ai ba nan neman lada ake ba. Dan in kuka kuskura kuka ce kuna neman lada cikin wannan, an san ya shiga babin bid'a bisa ka'idar ku. To idan kuma ya zama na haka, in ba dan neman lada ake ba, to me ya sanya ake zuwa ana samun alhazai da manyan masu kuɗi a ce su ɗauki nauyin tafsirin wani a sa a rediyo, a ɗauki nauyin tafsirin wani a sa a talabijin, a kawo hadiyoyi wurin malamai masu tafsiri na 'yan riguna da 'yan shinkafar sallah da ɗan canjin da za a je a yi wa iyali cefane? Me ya sanya ake cewa kuma in sun yi suna da lada, bayan shi kanshi aikin kwata-kwata in dai an yi shi da niyyar neman lada to ya zo bid'a? To ya mutum zai taimaki bid'a kuma ya samu lada? Irin wannan tambayar akan wa'azin maulidi, tafsirin azumi, the same irin ta nake yi akan gasar karatun Alkur'ani da ake yi, dan na tabbata ba a yi shi zamanin manzon Allah ba. Shin da ba ana yi ba dan a samu lada ba ne masu gasar karatun Qur'ani? To idan ba dan a samu lada ake yin shi, menene dalilin da yasa ake zuwa wurin masu kuɗi ana kwaɗaita musu su ba da gudunmuwar kuɗaɗen su a yi gasan karatun Qur'ani, dan a ba na ɗaya ja'iza kaza, na biyu kyauta kaza, na uku kuɗi kaza na kyauta ko wani abu? Kenan ana nufin da wanda ya sa kuɗin shi a wurin gasar karatun Qur'ani da wanda ya sa kuɗin shi a kulab ɗin wasan ƙwallon ƙafa duk ɗaya suke, ba su nemi lada ba ne? Dan idan kuka kuskura kace wanda ya ba da kuɗin shi akan gasan karatun Alƙur'ani zai samu lada, ko kwaɗaita masa da cewa wannan aikin da yayi akwai lada a ciki, to fa kuma da aikin bid'a, to ya ake taimakon bid'a a samu lada? The same irin wannan tambayar ina da ita akan wa'azin ƙasa, ina da ita akan abubuwa da yawa da malaman izala suke yi.
Wanda zaka ga suna bin masu kuɗi suna kwaɗaitar da su cewa taimakon irin wannan ayyukan taimakon addini ne. To amma ba a yi su zamanin manzon Allah ba. Idan ya tabbata duk abin da aka yi ba a yi shi zamanin manzon Allah ba, aka kuma yi niyyar yin shi yanzu ya zama addini a samu lada da shi, ya zo bid'a. To ni dai gaskiya ban gane ba. Dan haka wannan kawai shi nake tambaya. Ko kuma a'a, dai ƙarshe ita wannan ka'idar tana ɗabbaƙuwa ne akan wasu mutane banda wasu mutane? Ma'ana da wane da wane da wane in kuka ƙirƙiri wani abu wanda ba a yi zamanin manzo Allah ba, kuka nemi niyyar Allah ya baku lada akai, ya zo bid'a dan kuma da shi addini. Amma da wane da wane da wane su ko da sun yi wannan ba komai, bai zo bid'a ba. Ko haka ka'idar take ne? Akwai istisna'at a cikinta, guri kaza tana aiki, wuri kaza ba ta aiki. In kuka ce laifin maulidi an sa mai lokaci, tafsirin azumi ma lokaci gare shi ayyanan ne, ana yin shi da Ramadan. Ba masallacin izalan da ba a yin tafsirin azumi da Ramadan, in dai masallacin yana da followers, yana da supporters da yawa. Ku yi haƙuri na ce supporters. Yes, supporters mana, tunda abin da ake a wurin ba addini ba ne. In ku aka yarda abin da ake a wurin addini ne, to ya zo bid'a. In ku ba addini ba ne, in na ce followers me laifi na? Supporters kai, in na ce supporters. Bai da bambanci karatun ku na azumin Ramadan daga karatun ku na gasan karatun Qur'ani da walima da kuke a makarantu da wa'azin ƙasa da sauran iransu, ba su da bambanci fa da aikin Manchester da Arsenal da Real. Don haka duk waɗanda suke zuwa matsayin supporters suke. Idan kuma kuka ce a suna da bambanci dan wannan addini ne, to ya zo bid'a. Wannan shine ƴan tambayoyi na da nake so a nutsu, ƴan uwana ƴan izala. Ku nutsu wajen bani ansa wannan tambayar. Insha Allah in kuka ba da amsa gamsasshiya wadda ban ji ra'iha ta san kai ba, ban ji ra'iha ta ɗaure maƙarya gindi ba, ban ji ra'iha ta ta'assubanci ba, ban kuma ji ra'iha ta ƙin gaskiya ba, wallahi zan amsa. Kuma zan fito a cikin wannan saha in faɗi hujjojin da aka bani waɗanda babu ra'iha na waɗannan abubuwan da na zana, in kuma ce na gamsu da su. Muna fatan da mu da ku duka Allah ya datar da mu, Allah ya mana gafarar zunubai, Allah ya kyautace al'amuran mu, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya nisanta mu da bid'a. Da ni da ku ina itikadin dukkan mu musulmai ne. Ko da ku kuna kallo na ni ba musulmi ba ne, to ni ina kallon ku a matsayin musulmai, ƴan uwana kuma a musulunci. Bisa ka'idar ayar Alqur'ani take cewa fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Ko kuma wadda take cewa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum. Da hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, fa iza fa'alu wa yuqimu salata wa yutu zakata, fa iza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqil islam wa hisabuhum ala Allah. Da haka ina itikadin ku ƴan uwana ne musulmi, illa iyaka kawai waɗannan ƴan tambayoyi ne zuwa gare ku. Ina fatan a amsa mun saboda fahimta ta ta taƙaita ne, ba raddi nake yi ba, ba hujja nake ba da akan maulidi ba. Kamar da na faɗa, raddi da hujjoji akan maulidi malaman mu sun riga sun bayar. Ni kawai dai tambaya ce nake yi. Allah ya sa za a samu nutsuwa cikin sauraron tambayata, a samu nutsuwa cikin fahimtar ita kanta tambayar, domin a samu cikakkiyar nutsuwa yayin bani ansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan uwanku a musulunci.